Yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwan mamaki masu ɗaura kai waɗanda suka faru a ƙasar Misira. Labari na farko shine wanda ya faru a satin da ya gabata, wani yaro mai suna ainihin Nasir Samir wanda yake ya ɓata tun yana ɗan kimanin shekaru 10. Bayan kimanin shekaru 17 ya dawo gida, ma'ana aka gan shi. Wannan yaro mai suna Nasir Samir, kamar da kuke gani cikin wannan hoto, wannan hotonsa ne da aka ɗauka tun yana wancan shekaru, ma'ana bai fi ɗan kimanin shekaru 10 ba. To ya ɓata a lokacin ya tafi wata bita ta yara da aka yi waɗanda suke koyon aikin kafinta a Alƙahira. A can ɗin ne ya ɓatan kai a cikin jirgin ƙasa. Wato ko dai ya hau jirgin da ba na garinsu ba ko kuma an kuskure dai wani abu ya faru, ƙarshe aka nemi wannan yaro mai suna Nasir Samir aka rasa.
انت بتدور عليه.
Mahaifinsa ya ce bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman ɗansa dare da rana. Ya ce ya sha kwana a titi yana lalube-lalube wajen neman shi wannan ɗa nasa, amma bai ci nasarar ganinsa ba. Ya ce mun kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa domin mu ga ɗanmu amma ba mu gan shi ba. Ya ce a cikin shekaru 17 nan da ba mu ga ɗanmu ba, ba mu taɓa yin bacci mai daɗi ba, kullum neman sa muke yi ba dare ba rana. Ya ce sun ba da hotunansa an yaɗa a kafafen sadarwa na zamani, musamman a shafin Facebook. Akwai wani shafi da ya shahara wajen wato saka hotunan yaran da suka ɓata, yana cigita su, suka ba da cigiyar wannan yaro. Cikin shekaru 17 ana saka hotunansa, ana cigiyarsa a gidajen talabijin da gidajen rediyo, amma ba a ci nasarar ganin wannan yaro mai suna Nasir Samir ba. Kwatsam bayan sun kusan fidda rai, domin wanda ya kimanin shekaru 17 ko ba yaro ba ne aka ce mutum ya ɓata, to ai a fidda rai da ganin wannan mutum balle yaro ƙarami. Kwatsam sai suka ji labari, suka samu kira cewa an ga ɗansu, an ga ɗansu. Shi ma daga ɓangarensa yaron ya ba da labarin yadda abin ya faru da shi, inda ya ce ainihin a lokacin da suka je Alƙahira suka ainihin je neman wannan bita ta aikin kafinta, ya ce ya hau jirgin ƙasa da nufin ya nufi Munufiya da ke Misira garinsu. To a nan ne aka sami ya ɓatan kai, ya kasa gane garinsu, ya zama da watakila ya ainihin kuskure ne wajen ba da suna, sunan da suka ba da ba shine sunan da shi ya ba da ba. Domin akan samu mutum da suna guda biyu wani lokacin, shi kuma a matsayinsa na yaro bai zama dole ya ba da sunan da ya shahara ba. To wannan ya taimaka wajen ɓatansa a ta cigiya ba a gan shi ba. Ya ce yakan kwana a titi bayan ya koma cikin Alƙahira, yakan kwana a titi, ya kwana a kan titi, in gari ya waye ya ɗan yi aiki, ya ɗan samu abin da zai kai bakinsa. Haka ya ta rayuwa a kan titi yana gararan ba. Har aka wayi gari wani mutum ya gan shi, wanda wannan mutumin ya ɗauki nauyinsa ya kai shi gidansa, ya ɗauki ya kula da shi, ya kuma ɗora shi akan sana'a. Ya ce ya riƙa yin aiki a ma'aikatar buga littattafai, haka ya dinga rayuwa tare da waɗannan mutane. Kamar da aka zanta da shi bayan ya dawo gida, wannan mutane da suka rene shi ya ga kyautatawa, babu abin da ba sa mai na gata na rayuwa. Ya ce wata rana kwatsam kawai sai wani abokinsa ya kira shi, ya ce ‘yan uwansa suna neman sa, an saka hotonsa. To dai haka dai aka zo dandanan aka tafi da shi har ta kai ga an kai shi wajen iyayensa. An yi farin ciki, an yi murna, inda iyayensa suka nuna tsantsar farin cikinsu. Mata sun yi guda, sun yi murna, mahaifiyarsa ta nuna farin cikinta. Ta ce dama ita bata taɓa ɗeba tsammanin ɗanta zai dawo zuwa gare ta ba. Bari mu ji yadda mata suke guda, suke zagrada. Zagrada shine guda da Larabci, a ake murna da dawowar Nasir Samir. Watanni 4 da suka gabata, wani labari wanda ya fi wannan ban mamaki da ɗaure kai ya faru a ƙasar Misira ɗin, shi ma dai a wannan yankin namu Nufiya, inda wani matashi mai suna Muhammad Adil ya yi hatsarin mota ya mutu, iyayensa suka binne shi da hannunsu kuma ya ƙara dawowa.
Na san cewa sun ko za su ji kamar tatsuniya ko almara, galibi irin wannan ya fi faruwa ko a fim ko kuma a wasiƙar jaki, ta yadda wani zai riƙa cewa ina ma dai a cewa ne a ga ya dawo a ce ba mutuwa yi ba. To amma gashi wannan a hakika ya faru, ba kuma ma kana hadithan yuftara, ba hadisi ne, ba labari ne ke kagagge ba, tabbataccen abu ne.
طب انت يا محمد لما مشيت في البلد حد شافك؟
آه النايم.
الناس يقول لك إيه؟
جابوه جري وجم.
جابوه علينا.
ده كويس انك ما جيتش بالليل يا محمد. والله العظيم كانت هتبقى ليلة. والله يعني انت عارف لو كنت جيت يا محمد بالليل قالوا لك إيه؟
واحد مات.
واحد مات.
Muhammad Adil lokaci guda aka neme shi aka rasa, ya bata. Hankalin iyaye da yan uwa ya tashi. Aka shiga cigiya gidajen rediyo, gidajen talabijin, aka yaɗa hotunansa a Facebook da sauransu. Amma ba a ci nasarar ganin Muhammad Adil ba. Bayan wani lokaci, a kusan kimanin wata ɗaya, suka samu kira daga wani likita cewa ga ɗansu nan ya yi hatsarin mota, ga kuma gashi nan ba a cikin hayyacinsa ba. Dandanan yan uwa da iyaye aka garzaya aka je kan gangar jikinsa, yana kwance a gadon asibiti yana numfashi sama-sama, bai mutu ba. Suka yi murna da ganinsa, duk da yake sun gan shi a wani mawuyancin hali na rashin lafiya, amma dai lafiya lau, tunda dai Allah ya kaddara bai mutu ba, kuma sun ga dan uwansu wahala ta yanke musu. Sun duba komai sun tabbatar shi din ne, sai dai bayan wani lokaci kwanaki 3 kacal da wannan ya ce gagarin kunan. Suka karɓo gawarsa suka dawo da shi gida, sannan suka yi mai wanka, suka yi masa sallah. Bayan wasu abubuwa da za su iya yi na 'yan koke-koke da nuna alhinin rabuwa da shi, suka ainihin yi masa likafani suka binne shi a makabartar family ɗinsu, makabartar da anan ake binne duk 'yan gidansu da 'yan uwansu idan sun rasu. Bayan watanni ɗaya da mutuwar Muhammad Adil, kwatsam sai gashi ya sake dawowa da kamanninsa da komai da komai, ya dawo cikin iyalansa. Yayin da manema labarai ke tattaunawa da ɗan uwansa, ya faɗi irin kaɗuwar da suka yi lokacin da labari ya zo musu cewa an gashi ya dawo. Ya ce ɗan uwana yayana shi kira ne ke cewa da ni ɗan uwanmu Muhammad Adil ya dawo. Ya ce na zaci kawai zautuwa yi, ko kuma a'a ya fara, wato ɗan uwana ya fara masa gizo ne, ko kuma fatalwa, duk da yake fatalwa babu ita a shari'a, amma kuma wasu suna imani da fatalwa, amma dai babu ita, galibi aljanu ne suke buɗe ido sai mutum ya riƙa zaton cewa ainihin akwai fatalwa, amma babu wanda zai mutu ya dawo. Ya ce lokacin da ya bayyana mun ganshi shi ɗin ne ya shigo cikinmu, sai dai dukkan mu mun kaɗu mun razana yayin da ya ga muna tsoronsa, shi ma sai fara tsorata da mu. Ya ce mana ni ne, babu inda na je ban mutu ba, ni ne ɗan uwan kuwa ne, kaza da kaza da kaza. Na san cewa kukan kutuni kai ya kulle, an fara tunanin wani irin labari ne wannan, yayin da wani ma zai iya cewa kai wannan labarin watakila ƙarya ne. Ta maka wanda yake so ya gaskata labarin yana iya bincike game da labarin Muhammad Adil, yaron da ya mutu kuma ya dawo, saurayin da ya mutu ya dawo. Labari ne shahararre wanda manyan kafafen yaɗa labarai na duniya suka buga labarin watanni 4 da suka gabata. Babu musulmin da zai imani cewa wani mutum ya mutu an binne shi kuma a ce ya ƙara dawa, sai dai idan ba mutuwa bace ko kuma wani abu ne ya faru. To menene hakikanin magana? Su dai yan uwan Muhammad Adil shi suka samu yayi wancan hatsari, suka yi masa wanka suka binne shi. Kamar yadda na faɗa, zai wahala iyaye da yan uwa su kare su gane ɗan uwansu. To gashi yanzu ya dawo. Magana ta gaskiya, yadda hakikanin al'amarin yake, Muhammad Adil bai mutu ba. Allah subhanahu wataala ba sa hikima ya kaddara kamanceceniya tsakanin mutane da yawa, har wasu suna cewa kowane mutum akwai irinsa mutum 40 ko 70 kamar yadda wasu suke faɗi. A wani lokacin duk da yake wannan ba wai nasi ne tabbatacce ba, amma tabbas akwai kamanceceniya mai ƙarfi da take samuwa tsakanin wasu mutane. Idan tsakanin yan uwa ne ba abin mamaki ba ne, yaya da ƙanansa, ɗawa da ƙane, ko ɗa da uba, ko ainihin ɗanwa da ɗan ƙani, duka wannan kamanceceniyar ba mai ban mamaki ba ce. Amma kamanceceniya mai ɗaure kai, kamanceceniya mai ban mamaki shine kaga wani kwata-kwata ba haɗin iya bani baba, wani ma sai ka samu bayan bambanci na wato ko a cewa ba jininsu ɗaya ba, ba garinsu ɗaya ba, za ka iya samun cewa ma ba ƙabilarsu ɗaya ba. In ta wani juyin ma ka iya samun ba launin fata su ɗaya ba, wannan baƙi ne wancan fari ne, ina nufin wannan ɗan Afirka ne, wancan watakila ɗan Asiya ne da sauransu. To amma haka Allah yake yin abinsa domin ya nuna gwanintarsa, don ya nuna cewa ya yi mutane suna kama da juna, ya bambanta halittun mutane kowa da kamarsa ba don ya kasa yin kama yin su iri ɗaya ba. Shi yasa Ubangiji wani lokacin sai ya ainihin sanya halittar ta zama ta yi kama da juna. In ya so kuma sai ga 'yan biyu ne an haife su amma kowa kamarsa daban, domin Allah ya nuna cewa ya yi kama ba don ya gaza yin mutane daban-daban ba, Duk dan ya nuna ikonsa da cikarsa kamalarsa. Sannan in aka bi diddigi, duka mutane suna tikewa ne zuwa ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Kaga asali yana iya fusgan mutane su yi kama ta da juna ta dalilin sun haɗu a Annabi Adam, ko kuma aka bi diddigi a iya samun inda dangin suka haɗu a iyaye da kakanni. To wannan ce ta faru da Muhammad Adil, wannan matashi da aka sami ya yi hatsari, aka je aka tadda shi a cikin ya yi dogon suma, kuma aka bayan ya mutu iyayen uwan Muhammad Adil suka zo suka masa ta'aziyya. Wani ne can daban da Allah ya kaddara kama mai tsanani tsakaninsa da Muhammad Adil, kamar da ta boyu ga iyayen Muhammad Adil da 'yan uwansa, ba wanda iya ganewa. Ta iya yiwa akwai wasu gurare a jikin Muhammad Adil da suke iya gane shi da shi bayan kamanninsa na zahiri, shi ma wannan ɗin yana da irin waɗannan abubuwan. Ba shakka wannan ba ƙaramar kama bace ko ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Wannan shine hakikanin labarin Muhammad Adil, wanda aka binne wani matashi ne daban. Shi yasa ƴan uwansa suke cewa Allah ne so ya karrama wancan matashi, shi yasa watakila ba a san ba dan wannan ba, watakila ƴan uwansa ba za su riski waye shi ba, ba ma a san ina danginsa suke ba. Dan Allah ya karrama shi, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo shi hannunmu, muka masa ta'aziyya, muka binne shi binnewa ta girmamawa. Ni kuma nake cewa ta iya ma dan uwansu ne ba su sani ba, ta iya wa familinsu ne shi kansa wannan din ba tare da sun sani ba. Ta wace hanya zai iya zama familinsu? Na'am, akwai hanyoyi da dama. Inda a ce wanda ya bata ne, wani ya bata a danginsu, a iya cewa to shine, a ce wani kafin wannan ya taba bata, ma'ana kafin Muhammad Adil wani ya taba bata, a iya zargin shi ne. To kaga ba haka bane. To amma ta iya yiwuwa an samu wani daga danginsu ya je wani gun ya yi aure ya haihu wanda ba a samu labari ba, ɗaya kenan. Ta iya wani ya bi wata hanya wacce bata dace ba a addinance, ya haihu da wata ta hanyar da bata dace ba ko wani abu makamancin haka, ya zama da cewa yana ɗaya daga cikin familinsu ba tare da sun sani ba. Duk kuma ta iya yiwuwa akwai ɓoyayyun dangi daga cikin dangi da dangin ya yi nisa, an haɗu amma kuma an yi nisa, sai zama da cewa sun haifi ɗa a wancan dangin mai kama da ɗansu ba tare da su sun sani ba. Da Allah ya so ya karrama shi, sai ya kaddara batan wanda yake a cikinsu ɗin, har Allah ya kaddara aka ga wancan aka zaci shi ne, aka dawo da shi cikin danginsa, aka masa jana'iza a mutunce, sannan kuma wancan ɗin ya dawo. Duk Allah mai ikon yi ne akan wannan. Wannan kaɗan ne daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa masu kallo, darasin da ke cikin waɗannan labaran guda biyu darasa ne masu yawan gaske. Na ɗaya, batan yara ƙanana da batan manyan mutane abu ne da yake da sababba waɗanda kowace ƙasa akwai sababban da suke iya bayuwa ga haka. Yana da matuƙar muhimmanci iyaye su sa ido akan 'ya'yansu da 'yan uwansu a duk lokacin da za su tafi wani waje, musamman a wannan lokacin. Yana da matuƙar kyau a ce idan mutum zai yi tafiya a tabbatar da ina zai je. Kada mutum ɗanka ya tarbiyyanta akan tafiya gurin da baka sani ba, daga ina yake, ina zai nufata. A tarbiyyantar da 'ya'ya, ko da kana wani waje wata tafiya ta kama ka zuwa wani waje, to ka kira mu ka sanar da mu. Idan baka same mu ba, ko a abokanka ne ka kira ka sanar da mutane. Kai in duk wannan ta gagara, ko a shafinka ne inda kake na sadarwa ko na abu makamancin haka, ka rubuta ka ajiye cewa ka tafi waje kaza. Tafiyar mutum wani guri ba tare da sanin iyayensa ba yana bayuwa ga ɓatan mutum a lokuta da yawa, kuma a neme shi a rasa, a kuma rasa yankin da za a bi a nemi mutum. Kwanaki na ba da labarin wata budurwa wacce wani saurayi ya yaudare ta cewa zai aure ta, ya dinga mata hidima, ya riƙa biya mata kuɗin makaranta ita da ƙawayenta, ƙarshe kuma ya sace ta. Aka yi ta neman ta aka rasa, sai daga baya aka tsinci gawarta an yanke mata sassan jiki. A taƙaice dai dan mafiya ne. Kaga da ta faɗa cewa ga wanda ya ɗauke ni, da haka bata faru ba. Na'am, da haka bata faru ba. Da haka yana da kyau a riƙa kula da wannan. Daga cikin sababban bata na mutum, kamar da na faɗa, shine mutum ya tafi gurin da ba a sani, shi bai san gurin ba, sannan kuma ƴan uwansa ba su san da tafiyarsa ba. Yana ɗaya daga cikin sababba na batan mutum a neme shi a rasa shine yaƙe-yaƙe da gudun hijira. Yankunkunan da yaƙe-yaƙe suka ce su aka samu 'yan gudun hijira, mutum yana iya shiga duniya a neme shi a rasa. Menene mafita game da wannan? Wannan aiki ne na hukuma. Duk lokacin da fitina ta samu, ko mu ce kafin ta samu, yana da kyau hukuma ta samar da sansanin da in wani sharri ya faru, guri ne da yake da tsaro, yake da kulawa, al'umma za ta yi ƙoƙari ta gudu wannan waje. Ko da ta an furta mutane sun tafi wani wajen, to wannan gurin ya zama dama tabbataccen guri ne da hukuma take ba shi kulawa da ma'aikata da komai. To kowa ya san da gurin ɗan ƙasa ne ko ɗan wannan garin ne zai dawo wannan wajen. Yana ɗaya daga cikin sabubban ɓata tafiya neman kuɗi. Mutum ya shiga duniya domin neman kuɗi. Wannan shi ma yana da alaƙa da na farkon, shine mutum ya tafi ya yi tafiya ba da izinin iyayensa ba, ko kuma da izininsa amma shi ma bai san inda ya dosa ba. Yana da kyau duk lokacin da ɗanku ya ɗauki jaka ya shirya a ce zai tafi neman kuɗi wani guri, ina za ka je? Inda dama ma a yi masa rakiya, a samu ƴan uwansa su raka shi har garin da ya ce zai je.
Wannan shine yafi sauƙi da a bashi ya tafi shi kaɗai. Idan kuma Allah ya kaddara bisa larura da yanayin kuɗi da yanayin gurin da ake, to in ya tafi shi kaɗai ɗin, to a tabbatar a karɓi alƙawari daga gare cewa ga inda zai je, ya tabbatar masa can zai je. Kuma bayan ya je a bi sawu bayan ɗan ƙanƙanin lokaci a tabbatar a gurin yake. Rashin wannan yana kawo ɓannar ɓatan mutum ko mutuwarsa a wani guri, ba ma a san ina yake ba, ba a sani ba ya mutu ko bai mutu ba, a yi ta shan wahala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu cika da imani. Allah ka kare mu daga fitintunin zamani, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.